Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau yau ɗin nan za mu yi maganganu akan wasu manya-manyan mutane kuke gani kamar haka. Maganganun za su yi matuƙar baku mamaki, kuma maganganun za su yi matuƙar ɗaga muku hankali. Musamman ma idan kuka yi waiwaye akan wasu abubuwa da suke gudana ɓangaren babban jarumi Adam A. Zango da kuma ɓangaren wannan sheshin malami, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa wannan malami malami ne wanda yake tafe da wasu baiwawaki kala-kala, wanda kai da kanka a lokaci ɗaya baka isa ka ce zaka ƙa'ide adadin baiwar da yake da shi ba. Wannan malami, kar ku manta da cewa a yanda tarihi ya nuna cewa farkonsa shi ba kowa ba ne, kuma a farkonsa shi ba ɗan kowa ba ne, ma'ana ɗan talaka ne shi, amma kuma wajen zage ƙwanji, wajen kuma jajircewa da sanin ya kamata, wajen kuma ganin cewa ya dage ya samu abin da ba shi da shi, har ya kai shi wannan matsayi. Duk da cewa wato kamar yadda wasu da yawa suke cewa Daurawa, wasu da yawa suna ɗauka cewa Daurawa ba a cikin jihar Kano take ba, inda wasu ma da yawa suke laƙabi da cewa wato shi ba ɗan jihar Kano ba ne shi, wasu suke cewa ɗan cikin jihar wato Katsina ne, inda wasu suke ɗaukarsa wato ɗan garin su Buhari ne shi, ma'ana shi ɗan Daura ne, shi yasa wasu da yawa suke ce mishi wato Daurawa. Wasu kuma da yawa suke cewa a'a, ai Daurawa wato ba ta cikin Katsina ba. Wasu suke cewa Daurawa ta cikin Kaduna ce, wasu kuma suka ce a'a, Daurawa ta cikin Sokoto ce, wasu kuma suke cewa a'a, Daurawa ta cikin Jigawa State ce, wasu kuma suka ce a'a, Daurawan nan fa a cikin wato Yobe State take. To abin da baku sani ba a nan shine Daurawa ba a ko ina take ba, a cikin jihar Kano take. Inda wasu da yawa sun san da cewa Daurawa tana cikin jihar Kano. Shek Malam Aminu Daurawa, ku sani cewa shi haifaffen jihar Kano ne shi, kuma ya shahara a ɓangararruka daban-daban, musamman ma idan ka ɗauko shi kansa ɓangaren ilimin addini, wato ta wannan gefen ya yi abubuwa da yawa wanda baka isa ka ce ga abubuwan da ya yi ba. Idan ko muka ce za mu ɗauko ɓangaren ilimin wato boko, nan ma ya yi nisa sosai, ba kowa ne kai isa ka ce ga adadin abubuwan da ya yi ba. A gurguje dai bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren tattaunawa da za mu ɓangaren sheshin malami da kuma babban jarumi Adam A. Zango. Wasu da yawa suna ta maganganu kan cewa jarumi Adam A. Zango yana nema ya saka baki ko kuma ya ma saki bakin. Wato ɓangaren wasu kalamai da ifirta wanda kalaman suna nema wato kamar su janyo mishi jangwangwama. Inda wasu ma suke cewa wato kalaman sun janyo mishi jangwangwama domin kalamansa suna daidai wato da sukar wannan malami. Idan ba ku manta ba, Sheikh Malam Aminu Daurawa ya yi maganganu kwanaki akan jaruman Kannywood kan cewa dukkanin fina-finan da za a fitar sai an kawo su, wato an kallace su, kuma an tace su, an tabbatar da ingancin fim kafin a fitar da shi, wato sai an tabbatar da yanayin shigar da mata suka yi da kuma yanayin shigar da maza suka yi, kuma sai an tabbatar da yanayin kalaman da mata suka yi amfani da shi da kuma yanayin kalaman da maza suka yi amfani da shi, sannan kuma sai an tabbatar da labarin akan me yake, sannan kuma sai an tabbatar da yanayin kalamai da suke amfani da shi da yanayin furci da ma yanayin salo da yanayin maganganun da suke yi. Wayannan dokoki da shi kansa wannan sheshin malami shimfiɗa ya kai ga cewa jarumi Adam A. Zango ya fusata ta wani gefe, inda ya nuna cewa tamkar ana nema a danne mishi wato wani ɓangare ne na wato hanyar cin abincinsa, inda kuwa idan har aka danne mishi wannan ɓangare to tabbas kamar ya bar masana'antar Kannywood ne, domin shi dai kamar zai iya daina directing ko kuma ya daina wato producing ko kuma ya daina ma jarumta gabaki ɗaya, ma'ana ya ajiye ɓangaren fim ya tunkari wato ɓangaren kasuwanci. Wasu da sun ta tofa albarkacin bakin su inda suka ce jarumi Adam A. Zango ba zai furta wannan kalaman ba, domin an san shi da tawakkali kuma an san shi da sanin ya kamata, ga haƙuri, ga tsoron Allah, ga abubuwan bazata ta ɓangaren abubuwan da baka isa ka ce ga adadinsu ba. Wasu da sun ce ƙage aka yi mishi, amma dai ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin da gaske ƙage aka yi mishi ko gaske ne wannan abin. Domin bibiyan mu shine zai tabbatar muku da jin dukkanin wasu sirrika da suke gudana a cikin masana'antar Kannywood, ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata.